Mutanen da za su je wuta akan sallah a cikin Alƙur'ani mutum uku ne. Da wanda baya sallah kwata-kwata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yake wata sallar ya bar wata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yana duka sallar amma baya yi akan lokaci kuma ya ce shi musulmi ne. Waɗannan dukansu akwai barazanan Allah zai ƙona su a wuta, kuma kowace wuta Allah ya faɗi irinta a cikin Alƙur'ani. Maudu'in muhadarar mu a yau maudu'i ne mai faɗi, amma ƙoƙari za mu yi mu taƙaita shi, mu ɗauki abin da Balarabe ke cewa ru'usul aqlam, wato abubuwan da suka fi muhimmanci da ƙwaƙwalwa za ta iya hararo su. Bayani ne dangane da muhimmancin sallah da kuma muhimmancin sallar dare ko ƙiyamun layl. Dukkanmu musulmi ba ma buƙata a ce an sanar da mu a matsayin sanarwa ta matashiya akan muhimmancin sallah, sai dai sanarwa ta ƙara jaddada sani da kuma ƙara ƙarfafa matsaya. Ba wani musulmi da bai yarda ba da cewa sallah ita ce mafi ginshiki, mafi girma cikin dukkan rukunan musulunci na abubuwan da ake aikatawa da gaba. Babu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi muhimmanci a cikin wannan addini namu kamar wannan sallah cikin dukkan ibada da ake yi wadda gaba ke motsi a kanta. Shi yasa a cikin shika-shikan musulunci duka muka sani ƙudurcewa da furtawa cewa babu wanda ya cancanta a bautawa sai Allah, kuma Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shine na farko. Amma daga wannan sai tsayi da sallah, kamar da ya tabbata a cikin hadisi na Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wanda ke cikin Sahihu Muslim: buniyal islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala. Kamar yadda kuma muke ji a cikin hadisin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, da ke cikin shi ma Sahihu Muslim, wance yake cikin Bukhari da Muslim, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi dangane da musulunci. Da ya zo faɗar musulunci sai ce bayan kalmar shahada sai sallah a musulunci. Qala akhbirni anil islam. Qala al islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah. Sannan muna sane da cewa ita sallah Allah ya shar'anta ta akan dukkan al'ummomi, ba sai akan mu kaɗai ba. Duk wani bawan Allah a cikin al'ummomi na baya, su ma Allah ya ɗora musu sallah. Annabawa da manzanni a baya dukkansu tinƙahonsu na ƙarshe da matsayi maƙarshe da suka taka gaban Allah na ibada shine sallah. Don haka ne mu ma babu wani mataki da za mu taka na bautar Allah da ya wuce matakin sallah. Daga cikin annabawa ba wanda Allah ya fi koɗa shi a cikin Alƙur'ani akan mu yi koyi da shi kamar Annabi Ibrahim. Amma Allah ya ce mana shi ma masallaci ne kuma ya yi umarni akan a yi sallah. Shi da kansa yake cewa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Ibrahim, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwad ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Yake cewa ya Ubangiji na, ni na sanya, na zaɓar wa iyalaina da zuriyata wani wuri da za su zauna a cikin wani wadi wanda ba wuri ne wanda yake da tsirrai ba, amma ka ƙaddara rayuwarsu a haka. Don haka ya Allah, ka sanya zukatan mutane su ji sha'awar zuwa wurinsu. Kuma ya Ubangiji, ni na ajiye su ne domin su tsai da sallah. Duk da cewa babu kayan marmari da abubuwan buƙata na jin daɗin rayuwa, askantuhum, na ajiye su a wurin, kuma na ajiye su a wadin ghairi dhi zar, a wani wadi. Rayuwa a cikin wadi ba za ka haɗa shi da rayuwa akan tudu ba. Sannan a cikin wadin kuma inda babu tsirrai, babu ruwa. Amma abin da ya sa na yi haka shine liyuqimus sala, don su tsai da sallah. Muhimmancin sallah ya wuce kaɗai ka tashi daga gidanka ka taka ka je masallaci. A'a, ya kai a ƙaura daga gari da birni da Da inda ake rayuwa cikin jama'a, a je a zauna a wadin ghairi dhi zara, kawai liyuqimus sala, saboda a yi sallah. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana Annabi Ibrahim kullum addu'arsa shine rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati, Allah ka sanya ni in zama mai yawan tsayi da sallah, kuma Allah zuriya ta ma ka sa ta zama zuriya ce mai yawan tsayi da sallah. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka karɓi addu'ata, ka sa in zama mai sallah, ka sa in zama wato zuriya ta su zama masu tsaye da sallah, wato sallah ta zama ita ce rayuwarmu, ita ce abar alfaharinmu. Haka Allah ya gaya mana dangane da 'ya'yansa da jikokinsa, haka suka gaji wannan rayuwa ta addini ta Annabi Ibrahim akan muhimmantar da sallah. Allah ya gaya mana ɗansa na fari Ismail alaihi salam mai tsayi da sallah ne, kuma mai umarnin iyalansa akan su yi sallah ne. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana inda rabbih mardiya. Allah ya ce Annabi Ismail ya kasance yardajje ne a wurin Allah, kuma ya kasance mai riƙon alkawari ne, kuma ya kasance mai gaskiya ne kuma annabi. Amma babban abin da ya yi fice da shi shine bayan sallar da yake kuma yana umartar iyalansa akan su ma su yi sallah. Haka Allah ya gaya mana dangane da ɗaya ɓangaren na 'ya'yan Annabi Ibrahim. Annabi Ismail shine kaka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗaya ɓangaren 'ya'yansa Annabi Ishaq alaihi salam, shi ma kuma ya zama mai tsayi da sallah, kuma ya zama da shi da zuriyarsa gaba ɗaya su ma masu tsaye da sallah. Sai zama zuriyar Annabi Ibrahim ta ɓangaren Annabi Ismail wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka. Ɓangaren Annabi Ishaq alaihi salam shi ma wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairat wa iqamas salah wa ita'az zakah wa kanu lana abidin. Allah ce shi ma ɓangaren Annabi Ishaq wanda shi ya haifi Banu Isra'ila, shi ma Allah ya ce mun albarkace su da zama waɗanda suke shiryarwa da da'awa akan tafarkin Allah, amma kuma mun umarce su da cewa wannan ba zai tabbata ba sai sun riƙa aikin alkhairi da tsai da sallah da ba da zakka. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairat, mun musu wahayi akan su riƙa aikata ayyuka na alkhairi, wa iqamas salah, kuma muka umurce su ta hanyar wahayi da su riƙa tsai da sallah, wa ita az-zaka, kuma muka umurce su da su riƙa ba da zakka, wa kanu lana abidin, sun kasance masu bauta ne zuwa ga Allah. Inda ba don sallah ta cika a cikin ibadarsu ba, da ba su zama abidin da Allah zai yabe su ba. Haka a cikin annabawa waɗanda suka zo bayan Annabi Ibrahim, dukkansu su ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu sallah ne, kuma suna umarni akan a yi sallah. Annabi Musa alayhi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa auhaina ila Musa wa akhihi Haruna an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimus salata wa bashshiril mu'minin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun yi mishi wahayi da shi da ɗan uwansa Annabi Harun akan cewa ku sanya gidajenku su zama alƙibla, bi ma'ana su zama masallatai wurin sallah. Ij'alu buyutakum qibla wa aqimus sala, kuma ku tsaida sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan umarni ne har lokacin da ake cikin tsanani na tasku na Banu Isra'ila, aina Fir'auna da ya matsanta musu, ya zama har sun riƙa jin cewa za su ma iya barin addinin. Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min Fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Tsananin Fir'auna ya sa da yawa suna jin tsoron ba za su iya imani ba. Amma duk da wannan halin Allah ya ce ij'alu buyutakum qibla, ku sa gidajenku su zama su ne masallatanku, ku yi sallah a cikin gida, amma wa aqimus sala, dole a yi sallah, komin tsanani komin sauƙi dole a yi sallah. Babu wani yanayi da ake iya shiga a musulunci a ce an dakatar da sallah.
Akwai lokuta da yanayi da zai iya sa a ce ba za a iya ba da zakka ba idan babu dukiyar. Akwai yanayin da za a ce ba za a iya yin azumi ba idan ba za ka iya ba, fafidiyatun, wato sai a ce fafidiyatu ta'ami masakin, sai a ce a ciyar da miskini a madadin wanda ba zai iya ba. Haka wanda ba zai iya aikin hajji ba, dama ba a ɗora masa ba. Idan kuma ma kwata-kwata ba za a iya aikin hajji ba, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Amma sallah babu wani yanayi da za a ce an yafe maka. Wanda duk yake da uzuri da za a iya ɗauke masa sallah bai wuce waɗansu mutane ɗaiɗaiku ba kamar mata, amma a madadinsu kuma maza suna ɗauke wannan matsayin. Don haka ba zai taɓa iya zama dalilin da za a ɗauke wa mutane sallah ba. Don haka sallah tun a da har a yanzu har gobe ba za ta gushe ba a matsayin umarnin Allah mafi girma, kuma ibada ga Allah mafi girma, kuma mafi girman hanya da bawa zai iya samun tsira a gaban Allah bayan imani da tauhidi. Mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ma aka umarce shi da sallah, balle mu. Mu kan ai imanin mu ma, in dai har mu musulmin ne, to ba zai tabbata ba har sai mun yi sallah. Wa qul li ibadi alladhina amanu yuqimus sala. Allah ce ka ce wa duk bayina in dai sun yi imani to fa su tsaye da sallah. Yana nufi in dai ba su tsaye da sallah ba, to imanin su bai tabbata ba. Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da yin sallah a cikin kowane lokaci. Ya ce a yi sallah da sassafe, ya ce a yi sallah da tsakar rana, ya ce a yi sallah da yamma, ya ce a yi sallah da farkon dare, ya ce a yi sallah a cikin dare. Dukkan 24 hours ɗinka cike yake da sallah. Wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sai Allah ya kakkasa lokutan ɗan adam, musamman ka gane hikimar yadda ɗan adam lokacinsa dama dare ne da yini. Sai Allah sa a cikin yini gefensa na farko da na ƙarshe duka akwai sallah, tsarafayin nahar. Cikin dare farko farkonsa rana tana faɗuwa akwai sallah, in an je can gaba akwai sallah, in ya je ƙarshe yana ƙarewa ma an keto alfijir sai a sake sallah. Sai zama duka cikin lokacin akwai sallah. Amma a cikin hikima ta Ubangiji sai Allah ya sanya sallah ta zamo da sauƙi yadda kowa zai iya. Sauƙinsa shine sai Allah ya sa a lokacin da ɗan adam yake shagaltuwa da hidimomi na yau da kullum, lokacin da ya farka daga bacci, lokacin ne aka wajabta sallah. Sallah duk da ta zama ba a irin wannan lokacin ba, sai ta zama ba wajibi ba ce. Sai Allah ya sanya sallar farilla tana farawa ne bayan gari ya waye, alfijir ya keto. Daga ita sai sallah da tsakar rana, daga ita sai sallah da yamma, daga ita sai sallah idan yamma ta ƙare, farkon dare. Sai ya zama sallolin masu yawa duka a cikin yini ne, saboda manufofi guda biyu. Manufa ta farko ita ce shi yafi sauƙi don ba lokacin hutu ba ne. Waja'alna nahara ma'asha, cikin dare kuma sai Allah ya bar maka awoyin duka kai ta bacci. Waja'alna nawmakum subata, kuma waja'alna laila libasa. Amma a cikin yini manufa ta biyu shine saboda hidimomi da ɗawainiyar yau da kullum kar su sa ka manta da ambaton Allah, saboda da rana ne ake ɗawainiya, da rana ake hidimomi, da rana ake shagaltuwa da hidimomi na neman duniya. To sai Allah ya ce kar ku yarda a cikin ɗawainiya na yau da kullum ku manta da neman kusanci zuwa ga Ubangijinku. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Sannan Allah ya ce idan aka kira sallah na lokacin da yake daidai tsakiyar kasuwa, fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai', ku bar kasuwanci ku je zuwa ambaton Allah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis sala wa ita'iz zaka. Sai Allah ya sanya mutane masu imani siffarsu ita ce wadda harkokinsu na cinikayya da harkokin sana'a da hada-hada ta yau da kullum ba za ta hana su tsaye da sallah ba. Waɗannan su ne masu imani na gaskiya. Don haka sai Allah ya sanya mafi yawan lokutan sallah ya zama lokacin da sallah ba za ta yi wahala ba ne. Inda za a ce in kai bacci ka tashi ƙarfe 12 kai sallah, in ka sake bacci ƙarfe 3 ka tashi kai sallah, sai aka sanya yadda sallolin yini yake, akwai na ƙarfe 1, akwai ta ƙarfe 4, Akwai ta ƙarfe 6, a ce da daddare ma aka sa wannan, da akwai takuri, sai Allah ya sa wannan duka suka zama a cikin yini mafi yawa, wanda yake cikin dare ila ghasaqil laili, sai zama farkon duhun dare ne kaɗai ake yin sallah ta magariba da isha. Daga nan kuma an gama, sai kuma wa qur'an alfajir, sai an je kuma bayan alfijir ya keto. Don haka sallah tana da muhimmanci irin gwargwadon yadda musuluncinka yake da muhimmanci. Idan akwai abin da ya ragu ga muhimmancin imani da musulunci a wurinka, to wannan shine kaɗai abin da zai iya rage muhimmancin sallah a wurinka. Amma matuƙar imaninka da musuluncinka ka ɗauka shine mafi tsadar abin da Allah ya baka, to ka sani ibadarka kuma ta sallah ita ce mafi tsadar abin da za ka yi a musulunci. Ba abin da za ka yi a musulunci ka burge musulmi ko ka nuna wa Allah da gaske kake yi kamar sallah. Duk wani abin da za ka yi wa Allah ya nuna da gaske ka musulunta bai kai sallah ba bayan ka furta kalmar shahada. Shi yasa mutum yana zuwa idan ya karɓi kalmar shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, me za ka fara sa shi? Sallah za ka fara sa shi. Ko da da asuba ne ya musulunta, sallah zai yi tukunna kafin ka ce ya ci gaba da azumi. Ko da a cikin Ramadana ne ya musulunta, sai ya yi sallah kafin ya yi azumi. Don haka sallah ita ce mafi girman ibada, kuma ita ce mafi girman abin da bawa ke iya nuna cewa da gaske shi musulmi ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa bambancinmu da waɗanda ba musulmi ba shine sallah. Bambancinmu da waɗanda ba musulmi ba, ba sutura da muke sawa ba, ba don mun ajiye gemu ba, ba don akwai alamar wani abu a goshinmu ba, ba don kawai saboda muna ce la ilaha illallah ba. Ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahumus sala, alkawarin da ya raba tsakaninmu da kafirai shine sallah. Faman taraka ha faqad kafar, don haka duk wanda ya barta ya koma cikin su, ya bar mu. Babban shinge da katanga da ta tsallaka ka daga boundary kafirci ta shigo da kai zuwa territory musulunci shine sallah. Idan ka barta, ka haye katangar, ko kuma babu katanga tsakaninka dama da kafirai. Faman tarakaha, duk wanda ya bar sallah, faqad kafar, don haka ya kafirta. Wannan dalilin yasa, tare da waɗansu dalilan, malamai mafi yawa suka ce duk wanda ya bar sallah ya zama arni, ko da yana kalmar shahada. Wannan kalmar tana da girma, amma tabbas tana da ƙarfi kuma, saboda gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faman tarakaha, duk wanda ya barta, ita wa? Sallah, faqad kafara. Bai fassaransa? To tabbas ya kafirta. Akwai wani canjin Hausa da zaka yi wa wannan? Ai ba a sake wa tuwo suna. Yace duk wanda ya barta ya kafirta. Duk wanda ya barwa sallah, kuma kowa ya san menene kafirci. Allah madaukakin sarki ya ce duk waɗanda kaga sun yi aiki na kafirci ɗin nan, fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba, suka yi kalmar shahada, suka tsayi da sallah, suka ba da zakka, sun zama ƴan uwanku a addini. Idan ba su yi sallah ba, ko ba su ba da zakka ba, ko ba su tuba ba, su menene? Su kafirai ne. Don haka lallai mu sani bambanci ne mai girma tsakanin musulmi da kafiri shine cewa shi masallaci ne. Wanda ya sa mu a Hausa ma ana cewa ne mai sallah ne, ba sai an cewa ne musulmi ba ne. Shi yasa za a ce yana sallah ne, ba sai an ce ya yi kalmar shahada ba, saboda sallar ita ce alamar kalmar shahada. Shi yasa sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Jarir ibnu Abdullahi al-Bajali ya ce babu wani aiki a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bayansa da sahabbai suke gani in dai a cikin ayyukan musulunci ne, duk wanda ya bar shi ya kafirta sai sallah. Ba su yi ittifaki cewa idan ka ƙi ba da zakka ka kafirta ba, ba su ce idan ka ƙi yin azumi ka kafirta ba, ba su ce idan ka ƙi yin aikin haji ka kafirta ba. A'a, ka rushe wani abu ne na ɓangaren musuluncin, amma baka sare wa musuluncin kafa gaba ɗaya ba. Amma ya ce idan aka bar sallah to yana daidai da an bar kalmar shahada, ita kan an kafirta. Ma kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ya'udduna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun illa salah. Ba abinda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗauka barinsa ya zama kafirci sai dai sallah. Wannan ya nuna mana muhimmancin sallah shine muhimmancin shi musuluncin.
Sannan abin da ke nuna mana muhimmancin sallah a wurinmu shine yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da goron gayyata wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je karɓo ta. Lokacin da Allah zai bashi kalmar shahada, bai gayyace shi ba, aikowa da mala'ika ya yi a bashi. Lokacin da Allah zai ɗora masa azumi, aiko da mala'ika kawai ya yi, ya ce a ce a fara azumi, shikenan an fara. Haka zaka, haka hajji. Amma da Allah ya ce a yi sallah, sai Allah ya ce sai ka zo in baka. Sai da ya tafi, yadda ka san ake yin ijaza bil munawala, haka aka gayyaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa gayyatarsa ba sai ran da ya je karɓo sallah, kuma tun daga ranar bai sake komawa ba sai ran da ya bar duniya, intakala ila rafiqil a'la. Aka yi masa abin da sai wa matattu kaɗai ake yi, shine a ɗauki ransa da gangan jikinsa a tafi da shi ya je ya dawo, abin da duk wanda ya mutu ma bai kai a yi masa ba, domin duk wanda ya mutu ana barin gangan jikin ne a ɗauki ran, shi kuma aka ɗauki gangan jikin da ran gaba ɗaya aka tafi da shi. Sannan ba tafiya kawai da zai yi ba, sai da aka aiko mala'ika ya zo ya ɗauke shi ya masa rakiya. Kuma aka yi tafiyar da a jikinta aka haɗa da waɗansu abubuwan mamaki masu yawa waɗanda a rayuwarsa bai taɓa ganin irinsu ba, amma duk saboda muhimmancin abin da za a je yi a tafiyar. Tafiyar ta sallah ce, amma a tafiyar aka haɗu da annabawan da da labarinsu kaɗai yake ji. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul, labarinsu kaɗai yake ji. Yau sai ga shi ga Annabi Adamu ido da ido. Mu duk sai dai a bamu labarin Annabi Adam, shi ya gan shi ido da ido. Kuma wannan gani ba na mafarki ba ne, da gaske ne. Ya gan shi kuma ya masa sallama, kuma suka yi musafaha, kuma ya ce masa marhaban bi alibni salih wa nabiyyi salih, maraba da ɗan, maraba da ɗan ƙwarai, maraba da annabin ƙwarai. Ya wuce ya dinga ganin annabawa har zuwa Annabi Ibrahim. Wannan Annabi Ibrahim ɗin da ake ce mishi ka yi koyi da wannan Ibrahim ɗin, sai ga shi ka kusa da shi yana zaune a gaban masallacin Albaitul Ma'mur. Duk saboda za a je ina? Za a je karɓo sallah. Shi yasa duk tafiyar ana haɗuwa da waɗannan ribar ƙafa ne, ba su ne asalin manufar tafiyar ba. Bayan an gama sai ya wuce, su kuma ya bar su a wurin. Ya je karɓo sallah ya dawo. Kuma abin da zai nuna maka muhimmancin sallah shine Allah yana so ya nuna mana kwalitin sallah shi ya damu da ita, ba kwantitin sallah ba. Shi yasa kwantitin da aka bashi sallah 50 ne, amma daga baya sai aka ƙarfafa kwalitin aka rage kwantitin, sai aka mai da ita sallah 5 amma tana madadin sallah 50. Don haka duk lokacin da kai sallah asuba kamar ka yi sallar asuba ne sau 10. Ba wani annabi a baya da aka taɓa masa irin wannan. Allah ya bayar kuma daga baya a nemi ragi ya rage. Ai ba cinikin akuya ake yi ba, sallah ce fa, amma Allah ya ce an rage, amma ba a rage quality ba. Sai da sallar ta dawo 5, amma ya ce innaha khams wa innaha khamsun. Ga su 5 amma kuma ga su 50. Don haka a quantity su 5 ne, amma a quality su 50 ne. Wani yana nuna mana muhimmancin sallah. Sannan saboda muhimmancin sallah ne Allah ya ce hafizu ala salawat. Hafizu ala salawat. Allah ya ce ku kiyaye salloli. Ya ake kiyaye sallah? Gwargwadon yadda kake kiyaye sallah, gwargwadon yadda kake muhimmantar da sallah. Ba kawai ka yi sallah ba, a'a, ka kiyaye ta. Ya ake kiyaye sallah? Ana kiyaye sallah ne da abubuwa guda uku. Almuhafazatu ala shurutiha, almuhafazatu ala arkaniha, da kuma almuhafazatu ala awqatiha. Kiyaye sharuɗanta. Sallah tana da sharuɗa waɗanda dole sai sun tabbata kafin sallar ta inganta. Na farko shine ba za a yi sallah ba sai da tsarki. Wa thiyabaka fatahhir. Ba za a yi sallah ba sai an yi alola. Idza qumtum ila salati faghsilu. Ba za a yi sallah ba Sai idan ana da tsarki na babban hadasi, wa in kuntum junuban fatahharu. Sannan kuma sharaɗi na biyu shine satrul aura. Kowace ibada da ka sani kana iya yin ta kana tsirara. Daga cikin ibadoji waɗanda kana iya ba da zakkanka ka tura, ka yi abin nan, ka yi transfer kuma kana tsirara. Kana iya ka wuni kana azumi kana tsirara kuma ba abin da ya karya azuminka. Ɗawafi da sa'ayi waɗanda su ake yi a waje, saboda suna da alaƙa da sallah, shi yasa su dole sai an suturce al'aura. Saboda idan aka yi ɗawafi dole a yi sallah, wurin sa'ayi kuma yana kusa da wurin sallah. Amma inda su ma a ɓoye ake yi, da za ka iya yi tsirara. Amma sallah duk da ana iya a ɓoye, amma ba za ka taɓa iya yi tsirara ba. Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, bi ma'ana usturu auratikum inda kulli salah. Ku suturce al'aurarku a inda duk za ku yi sallah. Haka da masallacin da cikin gidan da ko ina duka sai ka suturce al'aura, ko da a cikin duhu ka kashe wuta ba mai ganin ka. Sannan abin da ke nuna kiyaye sallah ta ɓangaren sharaɗinta shine in za ka yi sallah ka fuskanci alƙibla. Ba wata ibada da aka ce sai ka kalli ka za ka yi. Amma ita fawallu wujuhakum shatral masjidil haram, kuma wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ko ina kuke a duniya, ko kana kan doron saman wata ne fa, ba a cikin wannan duniyar kake ba kenan, kana duniyar wata ko kun tafi duniyar Mars, in dai za ka yi sallah sai an kintaci ta ina alƙibla take. In ba haka ba, in kai sallah a can sallar ba ta yi ba. Duk da cewa ban sani ba idan za a yi, in za a kalli alƙiblar sai an sunkuya ƙasa kenan ko yaya, amma dai wa haithu ma kuntum, ko a ina kuke, fa wallu wujuhakum shatara. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan al'allama Sheikh Muhammadu Al-Amin Ash-Shanqiti da yake gani cewa ƙarya ne, ba a taɓa zuwa duniyar wata ba. Ya ce an dai je wani wuri amma ba duniyar wata ba. Ya ce saboda duk inda ɗan adam zai iya zuwa, in dai ɗan adam ne yana da rai, to a cikin nan duniyar ne. Saboda Allah bai sanya wa ɗan adam dama fita a wannan duniyar ba. Da ɗan adam yana da rai da bayan ya mutu yana gawa, gangan jikinsa kan ba zai taɓa fita daga wannan duniyar ba, sai dai in ransa bayan ya mutu. Saboda Allah ce alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata. Ƙasa ita ce wurin zaman ku da kuna da rai da bayan kun mutu. Saboda in kana da rai kana tsaye, in ka mutu kuma kana kwance, amma a ina? Duk a ƙasa. Sannan ya ce kuma inda Allah ya san akwai inda za a iya zuwa a wajen duniya, to da Allah ba zai ce dole a kalli alƙibla a ko'ina ba. Don in kana wajen duniya ka fita, ta ina alƙiblan take? Ai baka san inda take ba. Kuma ba zai yiwu a yi sallah ana kallon ƙasa ba, sai a ce nan ne alƙiblar. Shi yasa ya ce wannan ya nuna cewa wato ba inda za a iya zuwa a fita daga cikin wannan duniya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce dangane da wata, wa ja'alal qamara fihinna. Bayan Allah ce alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawat, kaga sammai guda bakwai, sai ce wa ja'alal qamara fihinna, wata tana cikin ina? Tana cikin su, suwa su sama. Sai ce to idan wata a cikin sama take, dan adam yana nan a nan duniya ya isa je sama ne? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai je sama, shi da waye? Shi da mala'ika Jibril ne. Mala'ika Jibril baƙon sama ne? Amma mala'ika Jibrilu da ya zo da shi sai da ya kwankwasa. In mala'ika Jibrilu ne ya zo zuwa, dukkan mala'ikun cikin sama mabiyansa ne, shine shugabansu. In ya zo kawai za su buɗe ne tun kafin ya yi magana. Amma da aka zo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi bakon sama ne, sai da aka kwankwasa kwan kwan kwan, suka ce waye? Ya ce ni ne Jibrilu. Suka ce wa man ma'aka, kai da waye? Saboda akwai doka da oda a sama. Kai da waye? Ya ce ni da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin ba su san Muhammad ba ne? Ba shugabansu ba ne? Amma sai suka ce wa hal bu'itha ilaihi, ana neman sa ne? Akwai appointment ne? Ya ce eh, an ba shi appointment ne. Sai aka ce to a buɗe ya shiga.
Sai suka ce dan Allah a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan protocol kafin ya shiga sama, amma arne daga America shi sai je ya wuce. Ƙarya ne. Haka tunda ba su je wata ba, ina suka je? Wani wuri. Wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Allah ce akwai wurare da yawa na ayoyi masu ban mamaki a cikin sama da ƙasa wanda mutane suke wucewa su ba su gani ba, amma 'yan gaba za su iya gani. Shi yasa an je wani tudu ne, tudun mun tsira daga cikin tuddan cikin wannan duniya, amma ba a fita a wannan duniyan ba. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya muhimmantar da shi kuma ya muhimmantar da sallah gare shi. Shi yasa ya je sai Allah ya ce masa riƙe wannan kai da al'umarka. Shi yasa da ya zo sai ya gaya mana ya ce na zo muku da alkawari daga wurin Allah, duk wanda ya riƙe wannan alkawari Allah Maɗaukakin sarki zai cika masa alkawarinsa. Shi yasa duk wanda ya cika sallah zai cika abin da ba sallah ba, duk wanda ya tauye sallah to zai tauye kuma abin da ba sallah ba. Wannan yana nuna mana muhimmancin sallah a gare mu ya ku bayin Allah. Sannan abu na uku, abu na biyu da za ka yi almuhafazatu ala salah shine almuhafazatu ala arkaniha, shine ka cika rukunan sallah. Muhimmancin sallah ya kai yanda duk yadda za ka yi ta in ba ka yi ta a irin tsarin da aka ce a yi ba, ba ta yi ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sallah, sai ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce je ka koya musu yadda za a yi sallar. Mala'ika Jibrilu ya zo suka yi sallah, suka yi azahar. Shine liman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine mamun Jibril kuma shine liman ɗin al'umarsa. Don haka masallaci ɗaya liman biyu, shi yana ganin Jibrilu su kuma suna ganinsa. Haka aka yi sallah. Ya ce saboda sallah ba haka kawai a theory zan koya maka ba, sai na nuna maka a fili yaya ake sallah, irin sallar mala'iku. Shi yasa duk siffofin sallan sai ka ji an ce ala tasafuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha, ku yi sahu irin na mala'iku, ku yi sallah irin ta mala'iku. Sai zo ya masa sallah. Wannan sallar da kuke gani ita ce irin sallar mala'iku. Aka zo mala'ika Jibrilu ya yi sallah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na bin sa. Bayan ya gama, Jibrilu ya koya masa, sai ya zo shi kuma sai ya ce ni kuma bari in koya muku. Sai ya zo ya koya musu practical, sai da ya hau kan mumbari ya tsaya. Ya ce yau zan yi sallah akan mumbari ne. Ya yi kabbara saboda kowa ya gan shi, don in yana ƙasa waɗanda suke can baya ba dole su gan shi ba. Sai hau kan mumbari ya yi sallah don kowa ya gani. In ya yi ruku'u ya daidaita suna gani, in ya yi haka, in ya miƙe ya tashi suna gani, in zai sujada sai ya gangara ta baya ta stairs ɗinsa guda uku, in ya sauka sai ya yi sujada. Sai da ya gama ya ce inna ma fa'altu zalika, abin da ya sa kuka ga na yi sallah irin wannan da ba haka na saba ba, litatammu bi wa litata'allamu salati, don ku bi ni sannan kuma don ku koyi sallata. Don haka daga yau sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah. Jama'a, an yi wa azumi haka? An yi wa zakka haka? Sallah ita ce aka yi mata wannan. Sannan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, sai ya nuna cewa duk wanda bai yi sallah irin wannan ba, sallarsa ba ta yi ba. Abubuwan da suke cikin sallah masu girma su ne al'arkan, dole sai mutum ya cika su: kabbara, karatu, ruku'u, sujada, zama, sallama. Waɗannan arkan ɗin dole ne sai sun tabbata, kuma sai an yi su irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar kafin sallar ta zama sallah. In ba haka ba, sunanta ba sallah ba, sunanta wani abu. Sai a yaren ku a iya sa mata suna, in kun ga dama ku kira ta shan ruwan tsuntsaye, amma ba sallah ba ce. Me yasa nace ba sallah ba? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, aljama'a ma suka ruwaito daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masallaci, bayan an yi sallah sai zai zauna a gefe, sai wani mutum ya shigo, yana zuwa shi ce assalamu alaikum ya rasulullah, kai sallama, sai je yi sallah. Allahu akbar, Allahu hamida, Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalamu alaikum. Sai tashi ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, sai manzon Allah ya amsa. Sai ce irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Koma ka yi sallah domin ko baka yi sallah ba. Yanzu wannan abin da ya yi meye ne? A'a, wallahi ba sallah bace. Tunda manzon Allah ya ce ba sallah bace, to ba sallah bace. Me abun? A shan ruwan tsuntsaye. Haka idan wancan mutum da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallama ya amsa, ya bashi hannu ya karɓa, ya gaishe shi ya amsa, yayi irin wannan sallah aka ce lam tusalli, kai in kai naka za a karɓa irin wannan? Kai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai sallama ya amsa, ka taɓa magana da shi, ka taɓa ganin murmushinsa, ko hotonsa baka gani ba. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa lam tusalli. Ashe manzon Allah ba zai ceci mutum ba ko da ya gan shi yana da imani idan baya sallah mai kyau. Kai kana ji annabi zai cece ka in baka kyakkyawar sallah? Shi yasa ya ce masa lam tusalli, baka yi sallah ba. Sai je sake ya dawo, annabi ya ce kai koma kai sallah don ku baka yi sallah ba. Sai da aka yi haka sau uku. Sai ce ya Rasulallah, wallazi ba'athaka bil haqq. Ya ce wallahi na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, la utiqu ghayraha, ba zan iya abin da yafi wannan ba, fa'allimni, ka koya mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, aikinsa ya tashi kenan. Sai ce kaga duk wanda zai yi sallah a cikin ku sai ya cika tsarki da alola, sannan sai ya zo ya tsaya, fa kabbir, sai kai kabbara. Yace idan kai kabbara nan, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta alqur'ani abin da ya sawwaka. Ka gama karatun Fatiha, ka karanta sura, thumma rka hatta tatma inna raki'a, sai kai ruku'u har sai ka ji a jikinka cewa a ruku'u kake. Ka nutsu a ruku'u. Me ma'anan ka nutsu a ruku'u? Shine idan kai haka ka sunkuya, to kayi nutsuwar tsayuwa ai ɗazu. Kuna fahimta? To sai ka yi nutsuwar ruku'u ta yanda kai da kanka zaka ji yanzu abin da kake ruku'u ne. Amma in kai haka sai ka tashi baka ji cewa ka yi ruku'u ba, to bai zama ruku'u ba. Shine ma'ana hatta tatma inna raki'an. An fahimta? Sannan ce sun marfa hatta ta'tadila qa'iman. Sannan sai ka miƙe. Bayan ka miƙe har sai ka daidaita a tsaye. Duk wanda ya zo yin sallah da ya yi ruku'u sai tashi, sami Allahu liman hamida, sai koma. Ba haka wasu suke yi ba? Ya daidaita a tsaye? Ma'anar daidaita shine in kai haka sai wani ya ce me kake yi, sai ka ce ina tsaye. Kuna fahimta? Amma wanda ya yi haka ya koma, zai iya tambayarsa kana me, ya amsa? To ma'anar hatta ta atadila qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye, ta da kai kanka zaka ji cewa a tsaye kake. Amma wanda ya haka ya tashi, ya san ai a motion yake, ba a tsaye yake ba. Ya ce sun masjud hatta tatma inna sajidan. Sannan sai ka yi sujada har sai ka nutsu a cikin sujada. Shi yasa malamai suka ce mafi ƙarancin abin da zai nuna alamar ka daidaita a ruku'u shine ka ce subhana rabbiyal a'la a nitse, ko kuma ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a sujada, a ruku'u al'azim, ka maimaita sau uku. Wannan shine alamar da gaske ka nutsu. Sannan idan ka miƙe ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, duk kana me? Kana tsaye. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alai kama yuhibbu rabbuna wa yarda, ahla thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al abd wa kulluna laka abd, la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan duk kana me? Kana tsaye bayan ruku'u. Don Allah haka kuke yi? To idan duk ba za ka yi wancan ba, aƙalla a samu sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd kafin ka je gaba. Ina fata an fahimta. Sannan sai ka yi sujada, ya ce sun marfa hatta tatma inna jalisan, ka tashi sai ka ji ka nutsu kana zaune. Ita ma sujada idan ka tashi ka koma, Ba ka nutsu kana zaune ba, kuma baka amsa sunan mai zama ba, ta yanda wanda ya shigo ya ganka yana zaune, in ya koma za a ce ya ka same shi, zai ce na same shi a zaune ne. Ka kai gwargwadon yadda za a iya kiranka mai zama, shine ma'anan tatma'inna jalisan. Sannan sai ka koma ka yi sujada. Ya ce thumma fa'al zalika fi salatika kulliha. Irin wannan za ka yi a duka sallah. In kai irin ta a raka'a ta farko, amma a ta biyu ko ta uku ko ta huɗu sai ka rage, to baka yi sallah ba. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yanzu idan duk wanda ya sallar da bata kai irin haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce ya sake. Kai yanzu Annabi sallah nawa ya ce ka sake kenan? To ka sake? To idan baka so a ce ka sake in kun haɗu, ka tabbatar da cewa ka gyara daga yau idan kana sallah. In ba haka ba, wallahi akwai tsoron sai ka je lahira Annabi ya ce kai ba mai sallah ba ne. Saboda cewa yi wa wannan lam tusalli, ba kai sallah ba. Ai a zahiri sunan wannan motsin sallah, amma ba ta zama definition ɗin sallah ba technically. Na fata mun fahimta. Wannan su ne rukunan sallah, sai mutum ya cika su. Sannan sai na ƙarshe shine almuhafazatu ala awqatiha, mutum ya yi sallah a kan lokaci. Saboda Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To duk wanda ya kiyaye wannan, yayi sallah daidai, ya kiyaye wannan muhimmanci, me ladarsa? Shine zai je aljanna in Allah ya yarda. Kuma duk laifukan da yake Allah zai yafe masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce as-salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Matukar kana kiyaye kaba'irai, to duk laifuffukan da kake yi Allah zai yafe maka in dai kana yin irin wannan sallah. Akwai abin da ya fi maka wannan muhimmanci? Babu. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa saƙon Ubangiji a cikin Alƙur'ani ya nuna mana cewa duk wanda bai yi wannan ba kuma fa, ko ya tauye ɗaya daga ciki, to shi fa wuta zai je. Wannan shine haɗarin da ke nuna maka wato yadda sallah muhimmancinta ya kai yadda wuta za ka ga mutane da yawa ba wai don ba sa kalmar shahada ba, saboda ba sa sallah. Mutanen da za su je wuta akan sallah a cikin Alƙur'ani mutum uku ne. Da wanda baya sallah kwata-kwata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yake wata sallar ya bar wata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yana duka sallar amma baya yi akan lokaci kuma ya ce shi musulmi ne. Waɗannan dukansu akwai barazanar Allah zai ƙona su a wuta, kuma kowace wuta Allah ya faɗi irinta a cikin Alƙur'ani. Wutar waɗanda ba sa sallah gaba ɗaya sunanta saƙar. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma adraka ma saƙar, wata wuta ce saƙar. Wannan wutar saƙar, Allah maɗaukakin sarki ya ce a ranar ƙiyama waɗanda suka shige ta za a tambaye su a ce musu ma salakakum fi saƙar, me yasa kuka shiga saƙar? Sai su ce me? Qalu lam naku minal musallin, saboda mu ba ma sallah. Dalilin farko da ya hana su shiga aljanna suka shiga wuta shine me? Ba sa sallah. Don haka duk wanda baya sallah sai ya je wuta. Mutum na biyu da zai je wuta saboda sallah shine wanda yake yin wata ya bar wata, shine wanda yake tozarta sallah. In yayi azahar, yayi la'asar an shagala ba zai yi ba, sai ce sai ya koma gida. In ya je gida kuma sai ya tazarce, ya ga ana jam'in magariba sai ya bi. In ya koma sai ba zai yi isha ba, da asuba kan dama la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka wannan shi kuma sunan wutarsa gai, alghayyu, gayya shine sunan wutarsa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna ghayya. Waɗanda suke tozarta sallah, su yi wata su bar wata, za su shiga cikin wutar gayya. Allah ka tsare mu da wannan wutar. Sannan mutum na ƙarshe shine wanda yana sallar kuma yana yi duka amma baya yi akan lokaci. Sai ya ƙi la'asar, sai an zo magariba sai ya yi sharp sharp sai ya yi magariba.
Ba ruwansa. Sallah asuba sai ya bari sai ya tashi daga bacci ko sai ya yi wankan zuwa aiki, sai ya yi ta sai ya wuce. Sallah azhar da la'asar ba zai yi su ba sai ya tashi a ofis ko a kasuwa. Irin waɗannan mutane su kuma za su shiga wutar wailun. Sunan wutar su fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Waɗanda suke rafkana su ƙi yin sallah sai lokaci ya fita, waɗannan su kuma za su shiga wuta. Wailun ta tabbata a gare su. Wailun ɗin nan a cikin wuta ne sai aka fafake wani wuri, sai zama shine rami ko kogon cikin wuta wanda ake tara ɗiwar 'yan wuta a ciki. Idan aka yi musu azaba, ka san ai wuta takan sa jikin mutum ya yi maruru, ya yi bororo ko? To wannan bororon in ya taru, ya taru, ya taru, sai ya riƙa gangarawa. Saboda tsanani shi ma na wuta ne, sai ya taru a cikin wani rami. To inda ya gangara sai a ɗebo waɗanda ba sa yin sallah a kan lokaci sai a tura su a ciki. Allah ka tsare mu. Wannan kaɗai ya ishe mu bayani dangane da muhimmancin sallah a matsayinmu na musulmi.